علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 22 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 4 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, a cikin tafsirin wannan sura inda muka tsaya akan aya ta 118. A gabanin mu ji karatun ayar da za mu tashi akan ta, akwai sake tunatar da junanmu game da taimako na Sautul Haq da ake karɓa domin yaɗa karatuttuka da ake yi a kafofin watsa labarai kamar yadda kuka sani, kuma mu ne dai muke taimakawa wajen yin wannan. Saboda haka ya kamata 'yan uwa a ci gaba da taimakawa. A duk abin da ka bayar na alkhairi, ko mun kankantarsa, za ka gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Kada ka rena abin da za ka bayar na taimako, kada kuma ka gajiya. Allah ta'ala bai gajiya wajen baka ba, to kai ma kakka gajiya wajen taimakawa addininsa. Saboda haka ya kamata 'yan uwa, ba sai an yi ta naci, an yi ta maimaitawa ba, an yi ta lallashi. Wannan idan mutum ya yi, kansa ya yi wa. Lokacin da za a ce ka bayar da wani abu don Allah, to gata aka yi maka, gata aka yi maka da har aka tunatar maka da wani abin da za ka yi shi amfane ka. Duk abin da Allah ta'ala yake ba mu na dukiya, abin da yake mai amfani a wajenmu bai wuce abin da za mu yi sutura ko mu ci ko mu bayar fi sabilillahi ba. Wanda za ka ajiye ka mutu ka bar shi ba shine zai maka amfani a gurin Allah ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba abin da bawa zai amfana da shi na dukiyarsa sai abin da ya ci kuma ya kasayar, ko ya sanya na sutura ta tsufa ya cire ya yar ko ya bayar, sai kuma abin da ya bayar dan Allah, shi kuma wannan shine zai wanzu, shine ranar gobe kiyama zai gan shi a cikin skelin ayyukansa. Saboda wannan shine dukiyarka da za ta amfane ka ranar gobe kiyama, amma ba abin da ka bari ba, ba yawan dukiyar da ka tara ba. Saboda ya kamata a harkar addini kada mu gajiya wajen ciyarwa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama kusan haka suka yi. Addini ba zai taɓa ci gaba ba sai da taimako na dukiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ta yaba wa Sayyidina Abubakar saboda irin dukiyarsa da ya riƙa fitarwa yana bayarwa domin yada addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma nafa'ani malu ahad ma nafa'ani malu Abubakar. Babu wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Wannan yasa Allah ta'ala ya yabe shi, allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Allah ce wala sawfa yarda. Ce yana ba da dukiyarsa domin ya tsara tsarkaka a gurin Allah, ba wani yake jiran yayi masa sakayya a duniya ba. Ba abin da yasa yake yin wannan sai neman yardar ubangijinsa, kuma Allah ta'ala zai yarda da shi.
To da wannan Allah ta'ala ya yabe shi, ya ɗaukaka sha'aninsa a littafinsa. Saboda haka ya kamata mu sani cewa ciyarwa fi sabilillahi tana ɗaya daga cikin manyan ƙofofin jihadi. Jihadi ma da aka sani wanda za ka je a kashe ka ko ka kashe, bai kai jihadi na dukiya ɗaukaka ba, saboda sai da dukiyar wancan ɗin zai yiwu. Shi yasa Allah ta'ala yake gabatar da jihadi bil amwal akan jihadi bin nafs. Jahidu fi sabilillahi, sai ce bi amwalikum, sannan ce wa anfusikum. Saboda me? Saboda aljihadu bin nafs din ba zai yiwu ba idan babu aljihad bil mal din, sai an fitar da dukiya. Shi yasa wanda zai zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita yaƙi, ya zo ba shi da abin hawa, ba shi da guziri, ba shi da abin da zai bar wa iyalinsa, sai Annabi ya ce ya tafi, an ɗauke masa yaƙin. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ashe kaga shi kansa wannan ba zai wato ainihin yiwu ba sai an samu dukiya. Me yasa Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu ya samu gidan aljanna? Da dukiyarsa, dukiyar da Allah ya bashi, har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ma darra Uthman ma amila ba'd. Daga yau dukkan wani abin da zai Sayyidina Usman ya zai yi ba zai cuce shi ba. Ko da zai yi laifi to yayi hasanat din da za su rufe laifinsa. Wal ma'u idza balagha al-qullatayn la yahmilu al-khabath. Yana da ayyukansa masu yawa da yayi dan Allah, waɗanda ko da zai yi sayyi'a tangamiru fi buhuri hasanati, za ta nutse ta dulmiya ta ɓace a cikin tekun ayyukansa na kirki. Saboda haka yana da kyau ‘yan uwa, kada ka rena kuma abin da zaka bayar, kada ka ce kai abin da kake da shi kaɗan ne, don haka me amfaninsa. Ka bayar, a gurin Allah baya kaɗan. Ka yi, Ubangiji ta'ala zai karɓi wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana karɓar sadakar ɗayanku, ya renan masa wannan sadakar kamar yadda ɗayanku yake renan dokinsa. Ya girma ranar gobe kiyama ya gan manya-manyan lada cikin mizaninsa, yana tunanin yaushe waɗannan ayyuka, ce ai sadakar da kai ce lokaci kaza, a rana kaza, a gu kaza. Saboda haka yana da kyau mu ci gaba da taimakawa addinin Allah. Wannan a yanzu ba ka da wani abin da ya kai jihadul kalima, maganar da za a faɗa ta gaskiya, a zama ka yi sanadiyar wa fantsamar wannan magana ta shiga ko ina da ina. Kuma ba za ka san tasirin wannan abu da ake yi ba sai ka fita waje, ka je ka ga mutane, ka haɗu da mutane, ka ga yadda suke murna suna addu'a. To duk wanda zai ji wani karatu a sanadiyar kai yayi addu'a, to kana da lada, kana cikin wannan addu'ar tashi. Saboda haka ba wai mu da muke zama a gaban ku muna karantawa ba kawai mu kaɗai muke tashi da ladan. Wanda duk zai yi sanadiyar tafiyar wannan magana ta Allah da duk inda za ta shiga, ya zama na shi yana da akwai kobansa da taransa a ciki, to fa Allah ba zai bar shi haka nan ba. Yana da gwaggwaban kamasho a ciki, kuma ba wai nawa za a iba a bashi ba, shi ma nashi zaman kansa yake. Saboda haka la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Haka ɗauka tsakura za a baka, a'a, ba tsakuran maka za a yi ba, naka mai zaman kansa yake. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ai da takwas kace.
بسم الله الرحمن
A to ni wanda za a ta faɗa za ka gaya mu.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wannan shine darasinmu na 79, ba da takwas ba kamar yadda muka faɗa da farko. Kuma muna ƙara gabatar da jajenmu ga 'yan uwanmu na kasuwar Kurmi wanda gobara ta same su suka rasa dukiyoyinsu. Muna fatan Allah ta'ala ya mai musu da mafi alkhairin abin da suka rasa, kuma Allah ta'ala ya tsare gaba.
Yana da kyau a ci gaba da ɗaukan asbab, a ɗauki al-asbab al-madiyya wal ma'anawiyya, a ɗauki asbab al-madiyya ta yadda za a kaucewa dukkan wasu hanyoyi waɗanda suke zama sanadiyar samuwar waɗannan gobara, sawa'un abu ne da za ka iya gani ka taɓa, a ɗauki mataki wajen samar da kariya. Haka nan al-asbabul ma'anawiyya, shi ma wannan yana da kyau a ɗauka ta hanyar addu'a da komawa ga Allah da tuba zuwa ga Allah. Waɗannan abubuwa duk suna daga cikin abin da ya kamata a riƙa yi domin Allah ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan musibu, ya tsare mu daga gare su. Allah ta'ala ya ce wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Kuma waɗanda ba su da ilimi suka ce laula yukallimuna Allahu, me zai hana Allah ba zai yi mana magana ba, aw ta'tina aya, ko wata aya ta zo mana. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, qala allazina min qablihim, waɗanda suka gabace su suka faɗa, mithla qawlihim, irin wannan maganar tasu. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi dalla dalla ga mutanen da suke da sakankancewa da yaƙini. Mun ce wannan ayar bisa magana mafi inganci tana magana ne akan kafiran Larabawa, kamar yadda da yawa daga cikin magabata suka faɗi, suka ce kafiran Larabawa su suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka ce ba za su yi imani da shi ba har sai su ma ko dai a yi musu wahayi, a yi musu wahayi irin yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, lan nu'mina laka hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, ko lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Ba za mu yi imani ba har sai an ba mu irin abin da aka ba wa manzannin Allah, wato su ma sai an aiko musu da mala'ika ya kawo musu wahayi na littafi, sannan za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko kuma sai sun ga Allah ta'ala, kamar yadda suke faɗa, laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, me zai hana ba za a aiko mana da mala'iku ba, ko kuma mu ga Allah ta'ala ido da ido. To shine Allah ta'ala yake faɗar irin wannan abin da suke yi na wauta da rashin hankali. Suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu aya, ko dai aya ta wahayi ko kuma aya ta mu'jiza. Shine suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu wasu abubuwa waɗanda suke ganin rashin yin waɗannan abubuwa dalili ne da yake nuna shi ba annabin Allah ba ne. To Allah ta'ala kuma ya gaya mana cewa waɗannan mutane da irin wannan, masu irin wannan tunani, waɗanda suke da irin wannan taurin kan, kowace irin ayar ma da za a ba su ba za su yi imani ba, saboda abin ba magana ba ce ta hujja. Idan hujja ce sun ga hujjoji na zahiri. Shi karan kansa Annabi sallallahu alaihi wa sallama rayuwarsa kadai mu'jiza ce, rayuwarsa kadai aya ce. Mutum mai hali da ɗabi'a da ladabi da hankali da gaskiya irinsa ba zai yi wa Allah ta'ala ƙarya ba. To kasancewar Allah ta'ala ya sanya annabcinsa a tare da shi, ya saukar da wahayinsa gare shi, wannan alama ce da take nuna wannan zaɓin Allah ne. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. La ce amma batun aya ba wai ita ce za ta sa su yi imani ba, babu abin da zai sa su yi imani har sai idan sun ga, sai lokacin da za su ga azaba ƙarara, wato Ubangiji ta'ala ya aiko musu da azaba ido da ido su ganta gadan-gadan, to a lokacin ne za su yi imani, kuma imanin su ba zai yi amfani ba. Allah ce kazalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim. Kazalika wato kamar haka ne, wato irin wannan maganar da suka faɗa waɗanda suka gabace su irinta suka faɗa, mithla qawlihim kwatankwacin maganar su. Wannan mithla qawlihim tawkid ne, ƙarfafa waccan magana ce ta kazalika, ai kazalika mithla hadha alqawl, irin wannan maganar tasu haka nan waɗanda suka gabace su suka yi, suka faɗa, mithla qawlihim daidai kwatankwacin wannan maganar tasu. Suka ce wa Annabi Musa alaihi salam lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Suka ce wa Annabi Musa alaihi salam ba fa za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ta'ala baro baro. To Allah ya ce to wannan abin da suka faɗa yana nuna rashin ilimi, yana nuna jahilci, kuma wannan yana nuna cewa dukkan mutumin da zai san gaskiya amma yake faɗa da ita, yake jifa da ita, to wannan jahili ne, kuma babu jahilcin da ya kai wannan. Allah ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna.
Wato zukatan mushrikan Larabawa ɗin nan da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin waɗannan tambayoyi na kwakwa, zukatansu sun yi kama da zukatan waɗanda suka gabace su cikin kafirci, sun yi kama da zukatan waɗanda suka gabace su cikin tsaurin kai da taurin kai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kazalika ma atallazina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi bal hum qaumun taghun. Allah ya ce haka nan kamar haka ne, babu wani wasu waɗanda suka gabace su, ba wani manzo da zai zo musu face sun dube shi sun ce da shi matsafi ne ko mai taɓin hankali. Ce haka suka riƙa yi wa junansu wasiya ne, idan wannan tsare kun za su mutu su yi wa na gabansu wasiya, su yi wa ‘'ya'yansu, ‘'ya'ya su yi wa jikoki, ko kuma a'a menene? Allah ce a'a ba haka ba ne, qaumun hum qaumun tagun, su dai mutane ne masu ɗagawa, masu ainihin ƙetare iyaka. Saboda haka zukatan kafirai na kowane zamani na kowane lokaci iri ɗaya ne. To saboda zukatan sun zama iri ɗaya, shi yasa maganganun su ko da yaushe suke zama iri ɗaya. Wannan shi yake nuna maka cewa ita zuciya ita ce senta, nan ne cibiya, daga nan ne dukkan wasu ayyuka da gaɓoɓi suke yi, nan suke samo umarni, zuciya ce take sarrafa su. Idan zuciya ta gyaru to sauran jiki ma zai gyaru, idan zuciya ta lalace to komai ma zai lalace, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu. To idan da zaka kula da irin wannan maganganu da waɗannan kafiran suke yi, ka dubi kuma yadda yanzu makiya Allah suke yi wa wato gaskiya, to za ka ga cewa akwai kamanceceniya, akwai kamanceceniya, domin magana iri ɗaya ce. Na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sun ga mu'mine za su riƙa musu izgili, qalu inna haula ila dalluna, ce kun ga dai batattun ga sunan. To haka nan a kowane zamani za ka ga waɗanda suke riƙe da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana musu izgili cewa mutane ne waɗanda suke masu tsatsauran ra'ayi, yanci baya, masu ɗangalallen wando, masu gemun kaza, masu kaza, masu kaza. To duk maganar iri ɗaya ce, tashabahat qulubuhum. Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama yayin da suka matsa masa da neman sai ya kawo musu wasu ayoyi ko wasu mu'ujizozi waɗanda za su gani sannan su yadda shi manzon Allah ne. Suka matsa masa wannan, Allah ta'ala ya ce masa kazalika, kamar yadda suka yi maka ɗin nan, haka suka yi wa annabawan da suka gabace ka. Ba wai kai ne farau ba, kakka ɗauka kamar kai kaɗai ne mutanenka suka tsane ka, kai kaɗai ne mutanenka suke maka irin wannan cin zarafi. A'a, kazalika qala allazina min qablihim, haka nan waɗanda suka gabace su su ma suka faɗa. Don haka wannan zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tasliya, wato kamar lallashi ne Ubangiji ta'ala yake masa, domin ta musiba idan ta samu mutum kuma ba shi kaɗai ta sama ba, to ya ta fi zama da sauƙi akan cewa shi kaɗai ne a cikin wannan musiba, sauran kowa da kowa ya kuɓuta daga gare ta. Allah ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinuna, kuma haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi ga mutanen da suke masu yaƙini. Wato Ubangiji ta'ala yana cewa ya bayyana ayoyi, ya fito da su ƙarara. Aya a nan al-ayat jam'i ne na aya, aya kuma tana nufin alama wacce take nuna wani abu na musamman. Dukkan wata alama da take nuna madlul, kullu alamatin tu'ayyinu madlulaha fa hiya tusamma aya. Duk wani abin da zai nuna wani abin da yake ƙarƙashinsa, to wannan abin ana kiran shi aya. Saboda haka aka ce ayatullah ana nufin alamomin da suke nuna samuwar Allah ko suke nuna kadaitar Allah ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Komai ka duba zaka ga cewa akwai ayar Allah ta'ala a cikinsa wacce take nuna cewa Allah ta'ala guda ɗaya ne, shi kuma kadai ya cancanci a bauta masa. Allah ce qad bayyana al-ayat, mun bayyana dalilai waɗanda suke tabbatar da gaskiyar manzanninmu, abin da ba ya da buƙatar sai an sake yin wata tambaya ta musamman ko an nemi ƙari akan abin da muka bayyana. Ubangiji ta'ala ya yi bayanin wannan dalla-dalla, amma ba kowa ne ke fahimtar haka ba sai wanda yake da yaƙini, wanda ya gaskata, wanda ya wa manzannin Allah ta'ala biyayya, ya fahimci abin da manzannin Allah suka zo da shi daga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce liqaumin yuqinuna, liqaumin yuqinuna, wannan yana da alaka da wannan aljar wa majrur, yana da alaka da fadarsa bayyana, wato mun yi bayanin wannan amma gawa Su ne ga mutanen da suke da yaƙini, mutanen da suke da sakankancewa, su ne suke amfana da wannan ayoyin. Al-iqan, abin da ake nufi da al-yaqin shine mutum ya samu wani ilimi, ya samu wata gamsuwa a cikin zuciyarsa wadda babu ko sofanan shakka a ciki, babu wani sofanan shakka a cikin zuciyarsa. Wannan shi ake kira yaqini. To a nan Allah ta'ala yana ishara zuwa ga cewa babu wani wanda yake amfana daga ayoyin Allah sai waɗanda suke da irin wannan yaƙinin. Amma waɗanda ba su da yaƙini to ba za su taɓa amfanuwa da ayoyin Allah ba, sai dai su kasance kullum wa hum fi raibihim yataraddaduna, suna cikin shakkunsu, suna kai kawo, suna ɗimuwa. Amma wanda yake da yaƙini to wannan shi zai fahimci ayoyin Allah, kuma imaninsa ya riƙa hauhawa, ya riƙa karuwa. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah ce waɗanda suka shiriya, Allah zai ƙara musu shiriya kuma ya ba su taqawarsu. Anan Ibnu Ashur rahimahullahu ta'ala ya yi bayanin wato jawabin da Allah ya ba wa mushrikai bisa maganar da suka yi cewa laula yukallimuna Allah, me zai hana Allah ba zai mana magana ba, me ya hana Allah ba zai mana magana ba? To ina jawabin yake, wace ansa, ina ansa take a cikin ayar? To yake cewa zai iya ɗaukan fuska guda biyu. Fuska ta farko ta zama jumlar da take cewa kazalika qala allazina min qablihim, zama ita ce ansar. Wato laula suka ce laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, me hana Allah ba zai mana magana ba ko kuma wata aya ta zo mana? To ansar su shine kazalika qala allazina min qablihim, kamar maganan nan tasu ita ce maganar da waɗanda suka gabace su cikin kafirci suka faɗa. Wato a nan Allah ta'ala yana kwatanta halinsu da halin kafiran da suka gabace su cewa halin iri ɗaya ne. Kamar a ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka kawar da kai, ka yi watsi da su, waɗannan mutanen ba su cancanci ka tsaya ɓata lokacinka wajen ba su ansa ba, ba su kai martabar waɗanda har Allah zai yi magana da su ba, domin waɗannan mutane ba mutane ba ne ma da suke fahimtar abin da Allah ta'ala ya saukar na Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ai shi ne mafi girman ayar da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suna gani gashi nan yana karanta Alƙur'ani safe da yamma, kuma yana ƙalubalantar su da shi akan cewa su kawo wani abu kwatankwacinsa, kuma sun kasa. Ashe wannan bata ishe su aya ba? Tunda har sun kasa fahimtar wannan, ko wannan bai ishe su aya ba, to kai watsi da su, ka rabu da su. Waɗanda suka gabace su ma haka suka faɗa, tashabahat qulubuhum, wanda zai zama jumla ce taqririya, wato ana ƙara tabbatar musu cewa haka zukatansu ne iri ɗaya. Sai ya zama jumlar qad bayyana lakumul ayat jumla ce ta'liliya, kamar ana bayanin wato me yasa za a kawar da kai ba sai an ba su ansa ba, a kawar da kai a ƙyale su, domin Allah ya riga ya yi bayanin ayoyi baro-baro. To kuma me suke so a zo musu da shi na Allah ta'ala ya yi magana da su sannan su yadda? Don haka waɗannan ba su cancanci a saurare su ba. Zai iya yiwuwa kuma jumlar qad bayyana al-ayat ya zama shine ansar, ya zama na qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Ansar wannan maganar shine qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, ai mun yi bayanin ayoyi ga mutanen da suke, wannan shine ansar tasu. Sai ya zama jumlar kadhalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim tashabahat qulubuhum jumla ce mu'tarida, wato jumla ce da aka gicciyo ta tsakanin jumlar, tsakanin wancan talab nasu, buƙatar da suka nema, da kuma ansar da Allah ta'ala ya ba su, aka gicciyo da wannan jumla mu'tarida. Wato kamar Allah ta'ala yana cewa ai ayar da suke nema ai ta zo musu, ita ce su ne ayoyin Alƙur'ani, sai dai ba kowa yake fahimtar wannan ba sai mutanen da suke da yaƙini, ba irin ku ba ku waɗanda ba ku da fahimta. Amma idan da kuna da fahimta, ai Alƙur'ani ya ishe ku mu'jiza, ya ishe ku ya zama aya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Allah ce yanzu bai ishe su ba, awalam yakfihim, bai ishe su ba, bai ishe su hujja ba, bai ishe su dalili ba, bai ishe su mu'jiza ba, anna anzalna alayka alkitab, mun saukar maka da littafi, yutla alaihim, wanda ake karanta musu suna ji, wannan bai ishe su ba. Inna fi dhalika la rahmatan Wa dhikra liqaumin yu'minun. Amma a cikin wannan akwai rahama da kuma wa'azi ga mutanen da suke da imani. Saboda haka aka watsar da su, ba a tsaya an ɓata lokaci akan yi musu ansar maganar su ba, saboda maganar da suke faɗa ɗin nan abu ne wanda kowane mai hankali zai fahimci ba ta da kyau. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina mala'ikata aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ta'ala ya ce waɗanda la yarjuna liqa'ana, ba sa kyakkyawan fatar haɗuwa da mu ranar gobe kiyama, suna buɗe baki suna cewa laula unzila alaina mala'ika, me zai hana ba za a saukar mana da mala'ika ba, aw nara rabbana, ko mu ga ubangiji. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim. Anan ba a tsaya an ɓata lokaci wajen ba su ansa ba, sai aka faɗi kawai halinsu da suke da shi da sifar da suka siffanta da ita, wacce ita ce take sa su irin wannan ɓaɓatu, suke wannan magana marar hankali. Laqad istakbaru, sun yi girman kai ne, fi anfusihim, ga kawunan sun yi girman kai ne, wa atau utuwan kabira, sun kuma taurare taurarewa suke mai girma, shi yasa har suke irin wannan magana. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa inna arsalnaka bil haqqi.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka, bil haqqi, da gaskiya, bashiran wa nadhira, kana mai bushara kuma mai gargaɗi. Wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba game da mutanen wuta, wato game da 'yan wuta. Ubangiji ta'ala ce inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka, haƙiƙa mun aiko ka. Da me muka aiko ka sai ba a faɗa ba, abin nan gurin wa muka aiko ka sai ba aka faɗa ba, aka shafe almursalu ilai. Don me? Domin ya game kowa da kowa. Mun aiko ka gurin wa? Gurin kowa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya, saɓanin sauran annabawa da ake aiko su zuwa ga mutanensu kaɗai. Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya. Alba'u ɗin nan, alba ɗin nan za ta iya kasance ba'un ce lil musahaba ko lil mulabasa, wato inna arsalnaka mutalabbisan bil haqqi, mun aiko ka kana ɗauke da gaskiya, wato abin da kake ɗauke da shi kana ɗauke da gaskiya. Ko ya zama inna arsalnaka bil haqqi ce lil musahaba ko lil mulabasa. Lil musahaba ay arsalnaka anna irsalaka haqqun, aiko ka da muka yi gaskiya ne, ko kuma abin da muka aiko ka da shi gaskiya ne. Duka ma'anonin biyu ma'anoni ne masu kyau. Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya, kuma aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa gaskiya ne. Bashiran wa nadhiran, kana mai bushara kuma kana mai gargaɗi. Allah ta'ala ya haɗa masa kasancewarsa mai bushara kuma mai gargaɗi, domin abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi na wahayi ya ƙunshi umarni, ya ƙunshi hani. Ya ƙunshi umarni, wanda ya bi wannan umarnin ga bishara nan ta aljanna annabi yana yi masa. Wa nadhiran kuma ya ƙunshi gargaɗi, wanda shine hanin da ake yi masa na kada ya karkata ko ya aikata abin da Allah ta'ala ya hana. In ko ya kuskure ya yi, to akwai kuma gargaɗi da fadawa ko shiga wutar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kaga al-bishara tana da alaka da umarni, sannan annizara tana da alaka da hani, wanda kuma waɗannan su ne abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da shi. Ya aiko shi da if'al da la taf'al, yi kaza kada ka yi kaza, yi kaza kada ka yi kaza. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama mai albishir ne ga masu tsoron Allah waɗanda suke aikata ayyuka na ƙwarai cewa suna da lada. Wa yubashshiru alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Yana yin bushara ga waɗanda suke ayyuka na ƙwarai cewa suna da kyakkyawan lada wanda kuma za su shiga cikinsa su dawwama har abada. Sannan yana gargaɗi ga kafirai cewa akwai wata wuta da Ubangiji ta'ala zai jefa su a ciki. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wutar da Allah zai jefa su cikinta, wacce duk sanda Fatar jikinsu ta zagonye, ta narke saboda ƙuna, saboda zafi, saboda azaba, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wasu fatun daban sababbi, li yazuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Al'allama Nasiru Sa'di rahimahullahu ta'ala cikin tafsirinsa yana cewa wannan ayar, duk da cewa aya ce takaitacciya, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, ya ce to ta ƙunshi wato dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ingancin abin da ya zo da shi na risala. Allah ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, bashiran wa nadhiran, kana mai bushara kuma kana mai gargaɗi. To wannan ya ƙunshi ayoyin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da su, wanda ya ce suna komawa zuwa ga abubuwa guda uku ne. Abu na farko, shi aiko shi ɗin karan kansa, nafsu irsalihi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shiriyarsa da halinsa na ƙwarai da ɗabi'unsa masu kyawu. Abu na uku kuma, sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na Alƙur'ani da kuma sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama. Abu na farko da na biyu, wato aiko shi, shi aiko shi kansa, kan shi aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗin, da kuma abin da ya shafi sirarsa, wannan sun shiga ƙarƙashin faɗar Allah inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka. Shi kuma na uku, wanda shine sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alƙur'ani da sunna, shi kuma ya shiga ƙarƙashin faɗarsa bil haqqi, da gaskiya. Ce bayanin abu na farko da na biyu, bayanin abu na farko wanda shine aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce abu ne sananne, an san halin da duniya take ciki kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da irin abin da mutane suke kai na bautar gumaka ko kuma bautar wuta ko kuma bautar wato wani ba Allah ba, bautar cross, da yadda aka canza addinan da Allah ta'ala ya saukar na Yahudanci da na Nasara, har ya kasance duniya tana rayuwa cikin duhu kirin na kafirci, kuma kafircin da ya game ko ina da ina, gabashin duniya da yammacinta, kudancinta da arewacinta. Babu waɗanda suke kan gaskiya sai ‘yan kaɗan, ‘yan baƙaya min ahlil kitabi, wanda su ma kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun ƙare. Kuma abu ne sananne cewa Allah ta'ala bai halicci bayinsa ya yi halitta ya dan ya bar halittarsa haka nan sakakai ta ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan yanayi ba. Don haka ba zai bar su haka ba, domin shi hakimun ne alim, kuma sannan rahim ne, ba aikinsa cike yake da hikima, sannan yana sane da dukkan abin da yake gudana a cikin halittarsa. Ala ya'lamu man khalaqa, wanda yayi halitta ba zai san me yake gudana a cikin ta ba ko kusa, Allah ya sani. Sannan kuma Ubangiji mai rahama ne, rahamarsa ba za ta sa, za ta hana Ubangiji ta'ala ya bar mutane su ci gaba cikin rayuwa cikin irin wannan, ya zama na dukkan wani haske na annabci ya bici, babu wata fitila ta annabci da take haskakawa a cikin duniya a lokacin. Mutane suna tafa gamniya da ɗirkaniya a cikin duhun jahilci. Rahamar Allah ba za ta sa ya bar su haka su ci gaba da rayuwa a haka ba har alkiyama tashi kuma ita kafirci tun daga wancan lokacin. Ubangiji ta'ala rahamarsa ta gudana cewa ba zai bar bayansa cikin irin wannan ba, dole sai ya aiko musu da wani manzo zai kawo musu fitilar da za ta haskaka su, da za ta fito da su daga cikin duhun jahilci. Saboda haka Allah ta'ala ya nufi ya aiko da wannan manzan wanda yake mai girma, wanda ya zo yana umartar su da su bauta wa Allah mai rahama, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. A lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya tsaya gaban Annajashi Malikul Habasha, yayin da Qurayshawa suka so su zuga Najashi ya koro waɗanda suka yi hijirar farko zuwa Habasha, a lokacin da ya tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ce masa? Ya ce mu mun kasance mutane ne da muke rayuwa a jahiliya, mai ƙarfinmu yana murƙushe mara ƙarfi, muna bautar wani Allah, muna bautar gumaka ba Allah ba, muna wato abin nan datsa zumunci, muna katsa zumunci, ba ma sada zumunci, ba mu san wani abu sallah ba, muna yaƙe-yaƙe a junanmu, muna shan giya, muna cin riba, muna zinace-zinace. Yayi ta faɗan irin abubuwan da suke a jahiliya. Ya ce a haka muke, sai Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya ce da mu mu bar bauta wa kowa sai Allah, mu bauta wa Allah shi kaɗai. Ya hana mu shan giya, ya hana mu kashe ran ba bisa gaskiya ba, ya hana mu zinace, ya hana mu kaza, ya hana mu kaza.
Yayi ta faɗa, ya umarce mu da sallah da azumi da sada zumunci da zakka da sadaka, saboda haka sai muka bi shi. Wato wannan yana nuna maka yadda rayuwar take kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To aiko shi sallallahu alaihi wa sallama a cikin irin wannan yanayi zai nuna wa mai hankali cewa eh, wannan abu gaskiya ne, wannan abu gaskiya ne. Kuma babbar aya ce da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne da gaske daga Allah. Abu na biyu, wanda duk ya san Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikakken sani, ya san sirarsa, ya san shiriyarsa kafin Allah ta'ala ya aiko shi, ya san yadda ya taso a cikinsa cikin kamala wacce take kamala wacce take ta ɗabi'a, kamala ta sifofi, sannan kuma bayan Allah ta'ala ya aiko shi ya ƙara samun wata kamala akan kamalarsa ta farko, ya ƙara samun makarimul akhlaq da wata tarbiya ta musamman da Allah ta'ala ya yi masa akan tarbiyarsa ta farko. Wanda ya san wannan, ya san sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ciki da waje, zai san cewa lalle abin nan da ake gani tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam na kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u ne da babu wanda zai sifanta da su sai Annabi. Ɗabi'u ne irin na annabawa kammalallu waɗanda Allah ta'ala ya kammala halittarsu, ya kammala tarbiyyarsu. Domin Ubangiji ta'ala yakan sanya sifofi kansu su zama dalili ne da suke nuna masu sifofin, su nuna gaskiyarsu ko ƙaryarsu. Wani daga ganinsa kana ganin kamanninsa da ɗabi'unsa da zaka san cewa maƙaryaci ne, wani kuma kana ganinsa, kana jin maganganunsa da ɗabi'unsa, zaka gane cewa mai gaskiya ne. To wanda duk ya san sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha da sirarsa ba'da al-bi'tha, zai tabbatar da cewa babu wani wanda zai sifantu da wannan sifa ko waɗannan sifofi sai wanda yake annabin Allah manzo. Abu na uku shine sanin abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da shi, wanda Ubangiji ta'ala ya ishara zuwa gare shi cikin faɗarsa bil haqqi, wanda ya ƙunshi shari'a ta shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ta musulunci, da ta ƙunshi alqur'ani, ta ƙunshi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ƙunshi ba da labarurruka na gaskiya, sawa'un waɗanda suka wuce ko kuma wani abin da zai zo nan gaba, ta ƙunshi kyawawan umarni. Duk abin da yake ciki na umarni abu ne mai kyau, abu ne da yake kunshe da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan, ay sidqan fil akhbari wa adlan fil ahkami. Sidqan fil akhbar, duk abin da Allah ta'ala ya ba da labari a cikin littafinsa a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un labaran al'ummomin da suka wuce ko wasu abubuwa da za su zo nan gaba na ashraqus sa'a, alamomin alkiyama, ko fitintunu ko yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da labarin faruwarsu ko abin da zai faru bayan mutuwa, wanda duk ya ji wannan zai tabbata da cewa wannan gaskiya ne. Maganar Allah ta cika ta fuskar gaskiya, sannan wa adlan, ta cika ta fuskar adalci. Abinda Allah ta'ala zai yi umarni da shi ko ya yi hani ga barinsa adalci ne. Yinsa shine zaman lafiyar ɗan adam, ƙin yinsa shine shiga ta wato shiga garari da shiga kuma halin na kakanika yi. Haka nan abin da Allah ta'ala zai hana, barin abin nan da Allah zai hana shine zaman lafiya, aikata abin da zai hana kuma shine shiga tashin hankali. Dan adam bai samu kanshi cikin halin kakanika yi ba sai da ya kauce wa tsarin da Allah ta'ala ya yi masa na rayuwa. To waɗannan abubuwa guda uku duka sun shiga ƙarƙashin wannan jumla, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Bashiran, kana mai bishara ga wanda ya maka da'a cewa zai samu sa'ada a nan duniya, zai samu sa'ada a lahira. Wa nadhiran, kana kuma gargaɗi ga dukkan wani wanda ya saba maka cewa zai tsiyace ya halaka, halaka ta duniya da halaka ta lahira. Allah ce wala tusalu an ashabul jahim, kuma ba za a yi maka tambaya ba game da 'yan wuta. A nan akwai ƙira'a guda biyu waɗanda suke dukkan su ƙira'o'i ne mutawatirai. A ƙira'ar jumhur, wato mafiya yawa daga cikin malaman ƙira'a 10 ɗin nan, suna karanta ta kamar haka: wala tus'alu an ashabil jahim. Wato la a nan sai ta zama la ce nafiya, la ce nafiya, la tus'alu, ma'ana ba za mu tambaye ka ba ya Rasulullah game da kafircin wanda ya kafirce maka. Fa inna ma alayka albalagu wa alaina alhisab. Kai dai abin da yake akan ka shine ka isar da sako, Mu kuma mu ne za mu titsiye waɗanda aka aiko ɗin nan, mu tambaye su sun ji saƙon da aka aiko musu kuma sun bi ko sun ƙi bi. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kamar kuma yadda Allah ta'ala yake cewa fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Ka dai yi wa'azi, ka tunatar, kai ba wani ba ne face mai tunatarwa. Lasta alaihim bimusaitir, kai ba mai nuna ƙarfi ba ne a kansu. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah bai aiko shi ba dan ya tirsasa wa mutane. Afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, ce zaka tirsasa wa mutane ne har sai sun zama mu'minai? Saboda wannan ba aikin ka ba ne, kai abin da yake kanka kai wa'azi. Nahnu a'lamu bima yaquluna wama anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ce mun san duk irin maganganun da suke gaya maka na zage-zage da ɓaci da ƙazafi da ƙarerai da irin sifofin da suke jifan ka da su, mun sani. Lace mun kowa sanin wannan. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tilasta musu ba ne. Allah bai aiko ka ba ka tsaya akan su ka tilasta musu dole su yi imani. Abinda dai zaka yi shine ka ɗauki alqur'anin nan kai ta musu wa'azi da shi. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, wanda yake jin tsoron narkona, yake jin tsoron azabata. To wannan shine ma'anar wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba game da su, a ce ya aka yi ka bar su ba su yi imani ba. Allah ba zai tambaye ka da wannan ba, kai dai ka isar, kuma ka isar. Allah ta'ala ya shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi, kamar yadda ya tsaya a cikin hajjatul wada yake cewa ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Qira'a ta biyu ita ce qira'ar Nafi da Yaqub, wanda su kuma suke karanta ta wala tas'al da fathar ta da kuma ɗaure ƙarshen kalmar, wato ɗaure lam. Wala tas'al, la ɗin ta zama annahiya ce. Wala tas'al, kama Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la tas'al an ashabil jahim, kada ka yi tambaya game da ƴan wuta, kada ka ce za ka yi tambaya game da waɗanda suka kafirce maka, suka saba maka masu rai, cewa yaya za a yi da su. Allah ta'ala shi ya san yadda zai yi da su. Tana yi wa Allah ta'ala ya canza musu zukatansu daga abin da suke kai na kafirci su yi imani, tana yiwa kuma su mutu akan kafircinsu. Su haka ba tambaya akan su ba naka ba ne, kai dai kawai ci gaba da wa'azi. Shine wala tas'al an ashabil jahim, kakkai tambaya akan su. Tana yiwa Allah ta'ala ya ɗauke wasu daga cikin su ya shigar da su musulunci, kuma haka aka din ta faru. Ubangiji ta'ala ya sa wasu daga cikin su suka musulunta, irin su Khalid ibn al-Walid, irin su Amr ibn al-As, irin su Safwan ibn Umayya, irin su Ikrima ibn Abi Jahal, irin su Muawiyah ibn Abi Sufyan, irin su Abu Sufyan din kansa, irin su Hail ibn Amr, manya-manya waɗanda da can da su aka yi ta fafatawa, aka yi ta taɓurza, kuma da ƙarshe dai suka yi imani suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ya mutu daga cikinsu bisa kafircinsa da saɓan Allah ta'ala, kada ka ma ɓata lokaci wajen tambaya akan wani hali yake ciki yanzu. Wanda yana daga cikin ma'ana ita ce tafi zama zahiri game da ƙira'a ta biyu, wala tas'al an ashabil jahim, kada ka tsaya tambayar ‘yan wuta wani hali suke ciki. Wannan dan a nuna maka girman abin da suke ciki na azaba. Azabar da suke ciki ta yi girma, saboda haka kakka ma tsaya kana tambayar wane irin hali suke ciki, kakka ɓata wa kanka lokaci game da wannan tunani, domin irin halin da suke ciki da azabar da Allah yake musu ya fi ƙarfin hankali ma ya fahimce ya wato ya fahimce ta ko ya riske ta. Saboda haka kamar ana magana ne ka ce la tas'al an fulan, kakka tsaya ɓata tambaya, ɓata bakinka wajen tambaya game da wane, ai ya kai duk inda ba ka zato, kan ma ka tsaya ka tambaya, ai ya kai duk inda kake zato. To la tas'al, la tas'al a bisa qira'a la tas'al an ashabil jahim. Ibn Mas'ud ya karanta ayar walan tas'ala, walan tus'ala, fa afwan, walan tus'ala an ashabil jahim. Ubay ibn Ka'ab shi kuma wa ma tus'alu, wanda dukkan su ma'anarsu za su yi daidai da ma'anar qira'a ta farko, ya zama cewa an korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba wanda za a tambaya ba ne game da abin da 'yan wuta suke ciki. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi sahihi daga Ata ibn Yasar.
Yake cewa na haɗu da Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, na ce da shi ba ni labarin sifar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Attaura. Sai ya ce ƙwarai kuwa akwai sifarsa a cikin Attaura. Allah ta'ala ya sifanta shi a cikin Attaura da wani sashin sifofinsa a Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, lalle mun aiko ka kana mai shaida, kana mai bushara, kana mai gargaɗi. To haka nan a cikin Attaura ma akwai irin wannan, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina, kana mai tsaro ga waɗannan larabawan da ba su iya karatu da rubutu ba. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma manzona. Sammaituka almutawakkil, na sa maka suna mai dogaro ga Allah. Laisa bi fadhin wala ghaliz, kai ba mai kakkausar zuciya ba, ba mai kakkausar zuciya ba, ba mai kakkausan hali ba. Wala sakhabin fil aswaq, ba mai hayaniya a kasuwanni ba. Ta kanta hayaniya, haya haya a kasuwa ba abu ne mai kyau ba. Wala yadfa'u bis sayyi'ati al hasana, ko wala afwan, wala yadfa'u bis sayyi'ati as sayyi'a, ba a yi masa mummunan abu ya rama ya saka da mummuna, walakin ya'fu wa yaghfir, yana afwa yana yafiya. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-auja, Allah ba zai karɓi ransa ba sai ya tsayar da wannan hanyar karkatacciya, hanyar Annabi Ibrahim da aka karkace aka batta aka koma ana bautar gumaka da sunan ana bin addinin Annabi Ibrahim, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya miƙar da wannan hanya. Bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa yaftahu biha a'yunan umya, ya buɗe makafin idanuwa da su, wa adhanan summa, da kuraman kunnuwa, wa quluban gulfa, da zukatan da suke a rufe. Ubangiji ta'ala ba zai karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sai waɗannan abubuwa sun tabbata. Haka Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake gaya, yake faɗawa Ata ibn Yasar cewa haka sifarsa ta zo a cikin At-Taura. Haka Allah ta'ala ya bayyana sifarsa a cikin At-Taura da wani sashin abin da ya bayyana a cikin Alƙur'ani, wanda shine suke ɓoyewa, shine suka yi ta goge shi, suna caccanza shi, suna jijjirkita shi, suna sake musu kamanni don kada a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ake nufi. Allah ya ci gaba da cewa walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, kuma Yahudawa da ma Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi millatahum, har sai ka bi addininsu. Qul, ka ce inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lalle tabbas idan har ka bi san zuciyar soye-soyen zuciyarsu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, to ba ka da wani mai jibintar al'amarinka game da azabar Allah ko wanda zai taimake ka dangane da azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana lallashin Yahudu da Nasara, yana lallashinsu domin ko sa yarda da shi ko sa su amince masa. Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar cewa ka fitar da tsammani Yahudu a matsayinsu na Yahudu, Nasara a matsayinsu na Nasara, ba za su taɓa yadda da kai ba, su yarda da kai, su amince maka, wato a matsayin jinsin Yahudu duka da jinsin Nasara duka, Ba za su taɓa yarda su amince maka ba, saboda mutane ne waɗanda suke da taurin kai, wanda ba zai yiwu ka iya lallashinsu ba, wanda lallashin sa su yarda da kai. Duk yadda ka kai ga karkata wajen rarrashinsu, wannan ba zai amfani ba, hatta tattabi a millatahum, sai idan za ka bi addininsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da ya hijira, yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi fi ma lam yunha anhu, yana son ya ga yayi daidai da Ahlul kitabi a cikin abin da ba a hana shi ba, a cikin wani abin da ba a hana shi ba, yana so ya ga irin nashi ya zama daidai da na Ahlul kitabi. Wataƙila kowannen za ta sa su fahimci cewa shi annabi ne daga Allah. Har sai da aka umarce shi cewa kai ya watsar da su, kada ya tsaya yana lallashin su. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana umarta da asabawa Ahlul kitabi, ce walan tarda ankal yahudu, yahudu ba za su yarda da kai ba, walan nasara, haka nan nasara. La a nan, la walan nasara a nan littaukid ce, an ƙara ta don a ƙarfafa, ba la ce wata ke mustaƙilla ba, saboda da za ka cire ta daga cikin jumlar, a larabce jumlar da za ta zama cikakkiya, da za ce walan tarda ankal yahudu wan nasara, magana za ta cika. Sai dai an ƙara wannan laɗin littaukid don a ƙara ƙarfafa maganar, don kada wani ya zo ya yi zaton cewa ana nufin in sun haɗu su biyun ne ba za su yadda da shi ba, amma idan kowa zai ware shi kaɗai zai iya yadda da shi. Da ce aka walantar da ankal yahudu wan nasara, sai wani ya ce ana nufin a haɗansu ba za su yadda da shi ba, amma a ɗaiɗaikunsu za su iya yadda da shi. Sai Allah ce a'a, ba haka ba. Walantar da ankal yahudu, yahudu su karan kansu ba za su yadda da kai ba, walan nasara, kai su ma nasara ba za su yadda da kai ba, kowanne a karan kansa ba za su yadda da kai ba. Saboda haka wannan cewa a kawo aya, a kawo wani abin nan da cewa za a yi imani, wannan ba zai sa yahudu da nasara su yi imani da kai ba. Abin da zai sa su yarda da kai, su amince da kai, shine kai watsi da abin da kake kai na musulunci. Idan ka saki musuluncin, to a lokacin ne za su yarda da kai. Amma inda za ka zauna akan musuluncin ka, to sai dai su yi maka yaƙi, amma ba za su yarda da kai ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع